Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Duk wannan hira da ke wakana a kan hanya ake yin ta, har yanzu ba su isa masaukinsu ba. Tsawon 'yan daƙiƙu ɗayansu bai ƙara cewa komai ba, har suka iso dab da ƙofar wani ƙaramin gida mai kyau da ban sha'awa. Masu gadin gidan wasu gajerun aljanu ne tamkar 'yan wadanni, tsaye riƙe da masu da garkuwoyi. Gaba ɗaya tsawonsu bai wuce kamu 2 ba. Da zuwa sai Abdulhudes ya dubi masu gadin ya ce, "Ga baƙinmu, ku buɗe musu ƙofa su shiga." Ba tare da gardamar komai ba masu gadin suka buɗe ƙofar. Har Manisha ta sa ƙafarta guda za ta shiga, sai ta juyo ta dubi Abdulhudes ta ce, "Shin za mu ga waɗannan 'ya'yan sarkin a cikin wannan gida?" Kurjin haka sai Abdulhudes ya yi murmushi ce, "Me kike ci ne na baka na zuba? Da sannu za ki gansu har ma ku saba da juna." Gama faɗin hakan ke da wuya sai Abdulhudes ya juya da baya ya tafi zuwa nasa gidan. Kumar, Manisha da Gurzalma suka kunna kai zuwa cikin gidan. Da shigarsu cikin gidan sai suka cika da mamaki domin gani suka yi kamar suna cikin gari irin na 'yan uwansu bil'adama. Duk irin abubuwan da mutane suka saba amfani da shi na yau da kullum an tanade shi a cikin gidan. Ɓangaren kayan abinci babu irin kalar da babu. Haka sutura da sauran kayan amfanin gida. Ko daga nan haka sai su Manisha suka cika da farin ciki. Wannan shine abin da ya faru ga su Kumar bayan sun kuɓuta daga kurkuku bisa taimakon aljani Abdulrodes da suka samu bakatatan ba da tsammani ba. A can birnin Hindu kuwa sarauniya Badura da Sadauki Karfuza na zaune a cikin turakarta. Suna cece da shaye-shaye cikin nishaɗi. Sai ta dube shi ta ce, "Ya kai masoyina, ina son ka bani shawara bisa irin kisan da ya kamata mu yi wa waɗannan abokan gaba tamu." Ko da jin wannan sai Karfuza ya yi murmushin mugunta sannan ya ce, "Ya ke bar ƙaunata, ki sani cewa tuni na yi mugun tanadi a kansu. Ina son mu ɗanɗana musu mutuwar azaba irin wace ba a taɓa yi wa wani maluki a doron ƙasa ba. Da farko ina son a ɗaure su jikin dirka, a bankare su a miƙe ƙafafu a ware. Za a ƙwaƙule musu idanu ɗaiɗai da ƙarfin tsiya suna ihu da kuka. Abu na biyu, za a gasa ɗan buɗa a cikin wuta a rinƙa ɗoɗana musu a sassan jikinsu har sai ko'ina a jikinsu ya yi taban ƙuna. Daga nan kuma sai a sa wuƙa a dinga yankan naman jikinsu da kaɗan-kaɗan har sai ya zamo babu sauran tsokan nama a jikin ƙasusuwansu." Yayin da sarauniya Badura ta ji wannan mugun tanadi sai ta bushe da dariyar mugunta, ta rungume Sadauki Karfuza cikin tsananin farin ciki ta ce, "Da kyau masoyina, hakika kai ne shugaban azzaluman duniya, kai ne maganin abokan gaba." Karfuza ya kyalkyale da dariya ya ce, "Ai da mutum ya ja da ni gwara ya yi haka a cikin ƙasa ya binne kansa ya mutu a ciki ya huta." Gama faɗin hakan ke da wuya sai ga wata kuyanga ta shigo turakar da gudu a firgice ta zube ƙasa za ta faɗi saƙo. Cikin fushi Badura ta dubi kuyangar ta daka mata tsawa ta ce da ita, "Wane ne baki izinin ki shigo turakata a wannan lokacin alhalin na ce kada kowa ya shigo?" Cikin rawar jiki kuyangar ta ce, "Ya shugabata, ba laifina ba ne, shugaban gidan kurkuku ne ya zo ya ce lallai a gaya miki cewa yana son ganin ki." Kurjin haka sai Sadauki Karfuza ya miƙe zumbur cikin firgici ya ruga waje. Ita ma Gimbiya Badura sai ta bi shi a guje suka fito ya zuwa babban falonta inda suka iske shugaban dakarun kurkukun tsaye yana kai kawo jikinsa na tsuma. Ko da ya ga Badura da Karfuza sai ya tsaya cak ya nutsu yana mai fuskantar su. Har ya buɗi baki zai yi magana sai Karfuza ya tar numfashinsa ya ce, "Yaya su Kumar suka gudu daga cikin kurkuku duk da cewa akwai gagarumin tsaro na aljanu da naku?" Shugaban kurkukun ya buɗe baki cikin rawar murya ya ce, "Ya shugabana, abin ya wuce gaban tunanin mutum da aljan, domin ɗakin da suke ciki a kulle ke ƙofarsa, sannan aljanu sun duba da kyau ba su ga wata alama ba ta cewar a cikin bango suka ratsa suka fice." Kafin shugaban kurkukun ya gama rufe bakinsa, tuni Karfuza ya zara takwabinsa cikin zafin nama ya fille masa kai.
Take kan ya yi tsalle sama ya faɗi gefe ɗaya, jini ya yi feshi. Karfuza ya juya ya dubi Badura ya ce, "Daga yau wannan kurkukun ba shi da sauran amfani, rushe shi za mu yi. Zo mu je can kurkukun, ni kaɗai ne zan iya na gano yadda aka yi suka sami damar guduwa." Ko da gan faɗin hakan sai ya goge jinin takwabinsa a jikin gawar shugaban kurkukun, sannan ya mai da ita cikin kufenta, ya dubi ƙofar fita daga falon. Ita ma Badura sai ta bi shi da sauri. Cikin ƙanƙanin lokaci Karfuza da Badura suka hau dawakansu biyu suka nufi kurkukun a sukwane, suna masu tsala gudu. Da isar su kurkukun aka buɗe musu ƙofa, sai ga gaba ɗayan aljanun da ke aiki a kurkukun sun zo sun durƙusa a gaban Sadauki Karfuza, suna masu sujjada a gabansa, sannan suna kuka da tuba bisa kuskuren da suka yi a yau har fursuna suka gudu. Cikin tsananin fushi Karfuza ya daka musu tsawa ya ce, "Kai canku ya ku waɗannan hadamai, hakika girmanku da ƙarfinku duk ya zamo na banza tunda har kuka yi sakaci akan abokan gaba aka sami nasara a kanmu. Shin kun manta ne cewa an sha baƙar wahala kafin a sami nasarar tara ku da ba ku horo bisa yadda za ku tsara wannan kurkuku, kuma an kashe dukiya mai tsananin yawa?" Ko da ji wannan batu sai Badura ta tara numfashin Karfuza ta ce, "Ya kai masoyina, ina son ka gaggauta dukkan shirye-shirye domin tunkarar waɗannan abokan gaba namu. Ka san an ce da zafi-zafi akan bugi ƙarfe, idan aka bari ya huce ba zai taɓa sarrafuwa ba." Karfuza ya numfasa sannan ya ce, "Hakika maganar da ke gaskiya ce, saboda haka ni yanzu zan tafi zuwa ƙasashen da zan nemo mana gudunmuwa. Ke kuma abin da nake so da ke shine ki sa a rubuta wasiƙu na gayyatar dukkan ƙasashen bil'adama da ke wannan nahiya ki kai musu. A cikin wasiƙar ki musu bayanin cewa ga musulmai can suna ta shirye-shirye za su zo su kawar da mu. Don haka duk su fito kwansu da ƙwarƙwatarsu domin su ba da gudunmuwarsu ta kare rayukansu da addininsu. Ni ana ƙoƙarin so nake na gayyato gaba ɗayan sarakunan duniya ma'abota addinin gumaka da tsafi domin mu ƙara ƙarfi da ƙarfe don tabbatar da cewar mun sami nasara a wannan gagarumin yaƙi da za a yi." Yana sarauniya Badura ta ji wannan batu sai ta cika da ɗumbin farin ciki ta ce, fuskarta ta cika da annuri ta ce, "Yawwa, yanzu na ji bayani mai gamsarwa, wato dai ka ce so kake wannan yaƙin ya zama na duniya gaba ɗaya." Karfuza ya murmushi ce, "Ƙwarai kuwa, ai musulmi sun daɗe suna ci mana tuwo a ƙwarya. Don haka lokaci yayi da ya kamata mu shafe su a doron ƙasa. Ki jira na nan da kwana 7, amma lallai kafin na dawo ki gama naki shirye-shiryen." Ko da gama wannan jawabi sai Sadauki Karfuza ya rikide ya zama wani jibgegen tsuntsu. Take tsuntsun ya buɗe fuka-fukansa ya yi sama. Kafin kiftawar ido ya kule can cikin sararin samaniya. Ko daga na haka sai sarauniya Badura ta sukwani dokinta ta nufi hanyar cikin gari. Wannan shine abin da ya faru a birnin Hindu bayan su Sadauki Karfuza sun yi bincike sun gano yadda aka yi su Kumar suka kuɓuta daga can kurkuku. A can birnin Madinatul Nurfas kuwa, bayan su Manisha sun ci abinci sun huta cikin samun nutsuwa da kwanciyar hankali, sai suka yi shiru duk su ukun kamar masu zaman makoki har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Daga can sai Manisha ta dubi Kumar ta ce, "Ya kai aminin abbanmu, kai sani cewa na zaƙu na ji yadda ƙarshen labarin tafiyar ku ya kasance kai da Sadauki Karfuza ya zuwa kogon taskar masoya, domin na ji yadda aka yi ka rabu da masoyarka Gimbiya Shumailat da irin faɗan da aka fafata da Sadauki Karfuza." Ko da ji wannan batu sai nan da nan zuciyar Kumar ta karya, idanunsa suka ciko da ƙwalla, ya dubi Manisha cikin yanayin damuwa da ban tausayi. Ya ce, "Ya ke shugabata, ki sani cewa ba na son na rinka tunawa da wannan labari domin hankalina yakan dugunzuma na rasa abin da ke min daɗi a duniya. Babban abin da yake tayar min da hankali shine rashin sanin halin da Gimbiya Shumailat ke ciki. Shin har yanzu tana nan a raye ne cikin duniya ko kuwa ta mutu? Idan ta mutu zan so a ce na san inda aka binne gawarta domin na ziyarci kabarin nata. Yanzu dai dole ne na cika alkawarina na ƙarasa baku wannan labari tunda kuna da buƙata. Saboda haka sai ku nutsu ku saurare ni don ku ji ƙarshen wannan labari." Kumar ya yi gyaran murya sannan ya ci gaba da bayani kamar haka.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.